A ƙasa dai ita ba a yadda ta komi a yaya take kuma ko a yaya ta zama. Kamar irin karin magana nan da Hausawa suke cewa ne, hannunka baya lalacewa ka yanke shi ka yadda shi, ko ya ruɓe ne ko lalace ba ka yanke shi ka yadda shi. Actually we have a lot of things to celebrate.
Matasan ne ba aikin yi, ma'aikatan ne ba albashi mai ƙwari. As in, I just don't know, ba mu da 'yanci gaskiya. We are only muna dai bin su ne kawai muna celebrating, but ba wani 'yanci.
In za a riƙa ba kowane magidanci a Najeriya ₦50,000 kyauta, gaskiyan magana rayuwarmu ba za ta dawo yadda take da ba, kuma ba za a yi maganin matsalar hauhawar farashin da ake ciki ba yanzu.
Wannan ba wani ranar 'yanci ba ne, rana ce mu ta baƙin ciki da Allah wadai, rana ce da za mu ce gara ma muna ƙarƙashin Turawa.
Ina magana 'yanci yake nan fa? Najeriya babu wani magana 'yanci, babu 'yanci ga ɗan Najeriya, babu 'yanci ga Najeriya.
Sunana Honorable Musa Bala Kantin Sauƙi Gusau. Mu tsakanin da Allah a wurin mu abin muna iya cewa ya zama kamar ƙalubale. Domin kowa ya sani lokacin da muna mulkin mallaka ƙasashenmu suna zaune lahiya, ana kasuwanci, abubuwa suna tafiya daidai yadda ya kamata. Amma yau kowa ya san halin da arewa take ciki, musamman wannan jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kowa ya sani cewa hali da ake ciki wa'annan jihohi hali ne wanda bai kamata ƙasa irin Najeriya wadda take da arziki ba, wadda ta samu 'yancin kai sama ga shekara 63, a ce an same ta haka, an samu wasu jihohi daga cikin ƙasar ta haka. Wanda tsakanin da Allah mu wannan 'yancin kai ba mu bai yiwa ga mutumin Zamfara a ce wai yana murna samun 'yancin kai. Illa dai mu muna alhini, muna Allah wadde da yadda an ka hita batun mu, da yadda ake kashe mu, an maida mutane maciyata, an talauta mutane, kuma mu kalaman shugaban ƙasa ba su burge mu ba.
Me, I don't believe wai Nigeria ta samu 'yanci ko wani abu. I don't believe in that. We are still dependent on our age old as leaders. They are old, they are ruling us, and they don't want to listen to our voices. Just look at what is happening. Abubuwa na ta faruwa can, kudu ne ba zaman lafiya, arewa ce ba zaman lafiya, bleeding ko ta ko ina, ana shedding blood everywhere, and they don't want to listen to us. Ga hardship, ga komai, ba inda ake jin daɗi a cikin ƙasar nan. Matasan ne ba aikin yi, ma'aikatan ne ba albashi mai ƙwari. As in, I just don't know, ba mu da 'yanci gaskiya. We are only muna dai bin su ne kawai muna celebrating, but ba wani 'yanci. We are not independent har yanzu. Su leaders ɗin namu ga su sun tsufa, ba su so su bar yara su yi ruling. To Ubangiji dai ya kai mu ranar da za mu ga wannan 'yancin, mu tabbatar da cewar yes, muna da 'yanci ba a rubuce ba.
Wannan ɗan adjustment da ya ce ko ₦25,000 da za a sa ma ƙanana da matsakaitan ma'aikata ba za ya yi maganin halin da ake ciki ba. Maganar da ake yi yanzu, ana neman a zo a yi reviewing minimum wage ne, a zo a ga mafi ƙarancin albashin da ya kamata a canza, kasantuwar al'amuran ƙasa sun dagule, komi ya yi tsada, man fetur ya linka kuɗin shi aƙalla sau uku da wani abu. So magana ce ta a kalli halin da al'umma suke ciki, domin ni ina a tunanina yanzu in za a riƙa ba kowane magidanci a Najeriya ₦50,000 kyauta, gaskiyan magana rayuwarmu ba za ta dawo yadda take da ba, kuma ba za a yi maganin matsalar hauhawar farashin da ake ciki ba yanzu. So wannan ba abin da mutane ke buƙata ba ne ba shugaban ƙasa ya magana a kai.
To ina magana 'yanci yake nan fa? Najeriya babu wani magana 'yanci, babu 'yanci ga ɗan Najeriya, babu 'yanci ga Najeriya. Sannan idan ka duba a lokacin da ya kamata a ce 'yan Najeriya na murna, lokacin ne ɗan Najeriya dubu nawa yake hannun 'yan ta'adda a matsayin wa'anda aka yi garkuwa da su. Yanzu lokaci ne wanda idan ka duba hanyoyinmu sun buwaye mu bi, makarantai sun gagare mu zama, kasuwanni ma sun gagara ci. So ina magana 'yanci ga ɗan Najeriya? Tabbas ba 'yanci ga ɗan Najeriya, saboda harkar nan ta tsaro ta zo ta ta'azzara, tattalin arzikinmu ya ruguje. So alhaƙiƙanin gaskiya yanzu ɗan Najeriya na buƙatar zaman lafiya kafin mu yi maganar murnar samun 'yanci. Ya kamata a ce an wanzar mu da ɗan Najeriya zaman lafiya, wanda shi ne ta dalilin zaman lafiyar nan za a samu 'yanci, za a kai ƙarshen waɗannan mutane wanda ake kira bandit.
Ubangiji Allah shi ba mu sauƙi wannan abu, ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Sunana Ambassador Khadija Suleiman Saulawa. Independence Day ba wani abin murna ba ne ga duk wani ɗan Najeriya, ba wai ɗan Arewa kaɗai ba. Wannan ba wani ranar 'yanci ba ne, rana ce mu ta baƙin ciki da Allah wadai, rana ce da za mu ce gara ma muna ƙarƙashin Turawa da zaman mu a ƙarƙashin baƙaƙen fata. An sace mamu mutane, ana ta kashe-kashe, muna cikin tsadar rayuwa da wahalar rayuwa. Maganar shugaban ƙasa da yake ce zai ƙara ma, zai ba ma'aikata wani abu na zuwa wani lokaci, mu ba shine matsalan ba. Matsalan Najeriya kawai a dawo mamu da man fetur daidai da yadda ya same shi a wannan 195 ɗin, mu shine matsalan, ba ruwanmu da wani ƙarin albashin ma'aikata. Abin da ya damu mu wannan ranar 'yancin shine mu a tsaida wannan kashe-kashen da ake yi, a daina satar mutane da ake yi, a ba ma kowa 'yanci.
A ƙasa dai ita ba a yadda ta, komi a yaya take kuma ko a yaya ta zama. Kamar irin karin magana nan da Hausawa suke cewa ne, hannunka baya lalacewa ka yanke shi ka yadda shi, ko ya ruɓe ne ko lalacewa ka yanke shi ka yadda shi. Actually we have a lot of things to celebrate as a country who has celebrating our independence. Baya ga wannan kuma akwai matsatsalinmu da muke da su wa'inda su ma ya kamata mu kalle su. Kada wani ya sawo ra'ayi na cewa to yanzu ni ba zan yi celebrate independence ba saboda matsala da kaza da kaza, ko kuma zan celebrate independence saboda matsala da kaza da kaza. Mu tuna waccan maganar, ƙasar mu ƙasar mu ce, ko aya take ko aya ta zama, ya kamata mu celebrate ta kuma mu gode ma Allah kuma mu mai da lamuran mu ga Allah subhanahu wataala, mu kuma kalli kurakuran mu domin samun manufar hanyar gyara su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.